الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Talata, 23 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, a darasinmu na jiya mun fara karatu a cikin Suratu Maryam, inda muka karanta aya ta 1 kuma muka tsaya akan aya ta 2. Fadin Allah Maɗaukakin sarki: ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. Da haka insha Allah yau za mu ɗora daga kan aya ta 3, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: qala rabbi inni wa hana al'azmu minni. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin sura. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
To annabi Zakariya alaihi salatu wassalam annabi ne cikin annabawan Banu Isra'ila. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa kana nabiyyan aziman min anbiya'i Bani Isra'il. Annabi ne mai girma mai daraja daga cikin annabawan da Allah ya taɓa turowa zuwa ga wannan duniya ga Banu Isra'ilawa. Wa fi Sahihil Bukhari, hadisi ya zo cikin Sahihil Bukhari, annahu cewa shi kana najjaran, yana da sana'a, kuma sana'arsa ita ce kafinta. Ma'ana annabi Zakariya kafinta ne. Abinda wannan yake nunawa, annabawa dukkaninsu suna da sana'o'in da suke yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka: ba wani annabi da Allah ya taɓa turowa face yana da sana'a, domin da sana'a mutum yake samun kafuwa da kuma ƙarfin tattalin arziki da sukunin da zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin bautar Allah tana da alaƙa da sana'ar mutum. Idan sana'arka ta zama mai kyau, kana cin halal, babu haram, to Allah Maɗaukakin sarki zai baka tsarkin zuciya da imani na ka samu damar bauta masa, kuma in kai bautar Allah ya karɓa. Amma idan mutum ya zama cewa sana'arsa haramun ce, to da wuya ne Allah ya bashi damar ya yi bauta ga Allah, saboda jikinsa da haramun yake ginuwa. Da haka ba zai samu sukuni na hasken imani da karsashi wanda zai bauta wa Allah ba. In kuma ma ya yi bautar, Allah ba zai karɓa ba, bisa ga ka'idar inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, da kuma bisa ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To da haka annabi Zakariya yana da sana'a, kuma sana'arsa ita ce kafinta. Ya akulu min amali yadihi, abin da ya samu na sana'ar da yake yi da hannunsa, da shi yake cin abinci. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala, addu'ar da annabi Zakariya yayi, wanda Allah ya gaya mana a ayar da ta wuce cewa ya yi ta a ɓoye don a nuna mana ladabin ɓoye addu'a. Allah ya ce ga abin da ya faɗa, tunda a ɓoye ya faɗa kaga ba za a ji ba in ba Allah ne ɗin ya faɗa ba ko kuma shi ya bayyana, shi kuma bai bayyana ba. Qala ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni wa hana al'azmu minni, lallai ni kashina yayi rauni, ma'ana tsufa ya kama ni. To a nan abu biyu za mu sake lura da shi na ladubban addu'a, shine tawassuli da sunayen Allah kyawawa. A ka'idar addu'a ba ka zuwa kawai ka ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, sai ka kira Allah da wani suna daga cikin sunayensa tare da girmamawa. Shine kamar ka ce ya Rab, ko ka ce ya Allah, ko ka ce ya Allahumma ko Allahumma.
To wannan shine ma'anar faɗin Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, ku kiraye shi da su. Da haka nan Annabi Zakariya ya yi tawassuli da rububiyya, ya kira Allah da sunansa na Ar-Rabbu, mahalicci, mamallaki, mai gudanar da halitta. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin addu'o'in Qur'ani suna farawa da wannan suna, Rabbi Rabbi ko Rabbana Rabbana. Kamar Annabi Ibrahim ya ce, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Kaga addu'ar Ibrahim tawassuli bir rububiyya. Kamar yadda a baya can shi da ɗansa Annabi Isma'il, wa iz yarfa'u Ibrahimu qawa'ida min al-baiti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To haka nan Annabi Nuhu ya ce, rabbi ghfirli wa liwalidayya ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. To haka nan Annabi Yusuf, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To haka idan ka dawo addu'ar bayan Allah na gari wanda Allah madaukakin sarki ya ta yaba musu a Qur'ani cikin wannan al'umma, za ka ga cikin addu'arsu akwai tawassul bin rububiyya, rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Da shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk inda mutum zai yi addu'a, in dai ya ce rabbana rabbana sau biyar, to Allah sai ya amsa masa. Daka in dai a addu'arka ka maimaita kalmar rabbana rabbana har sau biyar, to Allah zai amsa. Ya kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة innaka la tukhliful mi'ad. Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Da aka ya ce in dai ka jera rabbana biyar, to take amsawa take zuwa. To da ka tawassul bir rububiyya, cewa rabbana rabbana a wajen addu'a ko rabbi rabbi, wannan abu ne wanda yake da kyau, tsari ne daga cikin tsarurrukan da Allah madaukakin sarki ya koya wa annabawa yadda za su ke roƙonsa, kuma ya sanya mu kuma mu zamo masu yin koyi da su. Da haka a nan Annabi Zakariya ya ce rabbi, ya yi tawassuli da rububiyya. To sannan abu na biyu, inni wa hana al'azmu minni, ni kashina ya yi rauni, ma'ana na tsufa. To a nan malamai suka ce shi ma wata ladabi ne na addu'a Allah yake koyarwa. Duk lokacin da za ka roƙi Allah, to ka rinka nuna masa ba za ka iya ba, ka nuna masa ka gaza, ka nuna masa ka kasa. Amma duk lokacin da kake roƙon Allah kake jin a zuciyarka kamar kana da wata dabara za ka iya, baka kasa ba, kawai dai kana yin addu'an ne ga ta nan, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai, to Allah ba zai saurare ka ba. Yana daga cikin sharaɗin Allah ya amsa addu'ar bawa, dole ne bawan nan ya zo da inkisari, karyewar zuciya, ya zo da tabarru'i, ƙasƙantar da kai, ya nuna al'ajaz, gajiyawa, ba zai iya ba. To Allah Maɗaukakin sarki take zai nuna maka shi zai iya, shi ne mai yi, shi ne kaza, shi ne kaza. Shi yasa sau da dama manzo Allah sai ce Allah ba za mu iya ba, kai za ka iya. Allah mu masu rauni ne, kai ne mai ƙarfi. Shi Allah yana son kirari, yana son yabo, kuma ya cancanci kirarin, ya cancanci yabon subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a addu'ar Annabi Musa hakan ta bayyana. Annabi Musa lokacin da ya fito daga Madiyana, anko ya fito daga Misra yana gudun hijira, Fir'auna da mutanensa suna neman sa za su kashe shi, sai ya je Madiyana.
Ya shiga garin Madiyana da daddare, nan ma dai tsoro cikin tsoro, gashi gudun hijira yake, gudun kwatar rai yake, gashi ya shigo garin kuma cikin dare, kuma bai san kowa ba, kaga buƙata ta taru. A ƙarshe dai har abin da ya faru ya faru, ya je wajen wata rijiya ya tarar mutanen garin suna ɗiban ruwa saboda suna fama da matsalar ruwa. To sai tarar da waɗansu yara mata su biyu a gefe, su ba su shiga ana turmutsutsun ɗiban ruwa da su ba. To wannan sai ya ƙayatar da shi, ya gansu cikin ladabi, cikin hankali, cikin nutsuwa, ba sa gogayya da maza saboda kamewa. To shine Annabi Musa shi sai ya shiga cikin rububin, ya yi turmutsutsun yana baƙo, ya ɗiban musu ruwan ya ba su, ya ce ku gashi ku tafi. To bayan Annabi Musa ya gama haka, to sai kuma tunanin yanayin da yake ciki ya dawo masa. Shi yanzu ya taimaki wani, shi yanzu ya ceci wani, amma shi ma yana buƙatar taimakon, yana buƙatar ceton. Baƙo ne, bai san kowa ba, ba a san shi ba, ba wajen zama, ba masauki, ba abinci. To shine Allah ya ce thumma tawalla ila dhilli. Daga nan sai Annabi Musa ya juya sai ya tafi wajen wata inuwa. A nan ne faƙala sai ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, duk abin da kai min na ni'ima, tare da hakan kuma ina cikin buƙata, ina cikin gajiyawa, Allah ka taimake ni. Ma'ana ya nuna gajiyawarsa da kasawarsa. To shine Allah ya ce faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Take cikin ƴaƴan matan nan guda biyu da ya taimaka ya ɗeban musu ruwa, sai ga ɗaya ta dawo wajensa, ta zo cikin kunya da yakana irin ta ƴa mace mai tarbiyya. Qalat, ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu ne ya ce in dawo in zo in kira ka, zai maka tukuici na taimakon da kai mana. To shine Annabi Musa daga nan kakarsa ta yanke saka, Allah ya amsa masa. To shine malamai suke cewa abin da Annabi Musa ya yi tawassuli da shi a wannan wajen Allah ya biya masa buƙata. Na farko kaga ya ce rabbi, ya yi tawassuli da rububiyya. To sannan na biyu kuma ya nuna kasawa, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Allah ba zan iya ba, kai ne mai iyawa. To irin abin da ya faru kenan a nan, shi ma annabi Zakariya kala rabbi inni wa hana al'azmu minni, ya ce ya Allah, ya tawassuli da rububiyya, sannan ya ce inni wa hana al'azmu minni, kashi na yayi rauni, ba zan iya ba, na kasa, Allah ka taimaka mun. To da haka dukkan wanda zai yi addu'a ya kiyaye wannan ladubba, ya kiyaye wannan ka'idojin. Shi yasa za ku ga sau da dama mukan ta yin addu'o'i Allah baya karɓa, saboda da yawan mu ban ma san ladubban addu'a ba, ba mu san yadda ake ba. Kuma mukan ɗauki addu'a kamar wasa. Ita addu'a ba wasa ba ce, gaske ce. In kana addu'a wurjanjan ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi addu'a ku tsaya ku yi ta wurjanjan da gaske, domin Allah baya karɓar addu'ar zuciyar da take cike da wasa lokacin da ake roƙonsa. Inna Allah la yastajibu du'a min qalbi rajulin ghafilin lahin. Allah baya karɓar addu'a daga zuciyar gafalalle, daga zuciyar mai wasa. Kana roƙon Allah kana dariya, ba da gaske ma kake ba kenan. Kana roƙon Allah kana jin to ni bi yadda ta yi ma duk ɗaya ne, in na samu shi kenan. To Allah ba a raba masa zuciya. Da haka mu kiyaye waɗannan. Da haka annabi Zakariya ce rabbi inni wahana al'azm minni, sannan ce washta'ala ar-ra'su Shayba, kuma kaina duk ya kunni da furfura. Ma'ana a nan sai annabi Zakariya yayi wani abu da ake kira da isti'ara, ya aro kalmar kunnuwa ya sifanta kai da ita lokacin da furfura ta bayyana, domin furfura takan ba da haske, abu ce mai haske cikin abu mai duhu baki. Ita furfura tana fitowa ne a cikin bakin gashi, sai ta haska shi, sai ta zama fari, sai ta fita daban, kamar fitila a cikin duhu, in ta kunnu sai kaga ta canja yanayi, ta ba da haske, ta fita daban. Wannan shine abin da ake nufi. Ma'ana dai annabi Zakariya yana so ya ce gashi kuma kansa ya yi furfura. Abin da wannan yake nunawa, biyun nan suna daga cikin alamun tsufa, furfura da kuma mai raunin jiki. Ya zama mutum da kafarsa tana iya ɗaukarsa, yanzu ba za ta iya ɗaukarsa ba. Da gadon bayansa yana masa daɗi, amma yanzu yana ba shi wahala, ya yi rauni, ƙashin ba zai iya ba. Da zai iya falfalawa a guje, yanzu ba zai iya ba, kafar ba za ta ɗauka ba. Da shi yake iya ɗaga abu kaza mai nauyi, yanzu ba zai iya ba, sai an ɗaga shi. Ba ma wai abu mai nauyi ba, shi kansa ɗaga shi ake yi. To wannan alamu ne daga cikin alamomin tsufa, amma ba ca aka yi duk mai su kuma tsoho ba ne, a'a.
Mutum zai iya kasancewa yana da furfura amma ba tsoho ba ne, domin akwai furfurar da ba ta tsufan ba, wanda duk mun san wannan. Mutum zai iya kasancewa ƙashinsa yana da matsala, ko ƙafarsa ta ne masa ciwo, ko kuma bai da ƙarfin jiki, amma tare da haka ba tsufa ba ne, wata larura ce ta daban. Domin akwai raunin jiki na yarinta. Allahu alladhi khalaqakum min da'afin, kaga wannan rauni ne nami na yarinta. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa, ma'ana Allah da ya halicce ku daga rauni. Kaga raunin nan ba na tsufa ake nufi ba, raunin me? Raunin yarinta. Domin da yaro da tsoho suna da kamanceceniya ta wata fuska. Idan mutum ya tsufa komawa yake kamar yaro, yadda ake rarrashin yaro haka ake rarrashin tsoho. Tsoho yana da rauni, yaro yana da rauni. Raunin yaro na tsufa ne, na yarinta ne, raunin tsoho na tsufa ne, amma tare da haka akwai kamanceceniyar halaye. Yanzu wani yaron yanzu nan sai ya fashe da kuka ba wani dalili, haka kawai ya ga dama ya tayan ma da hankali, ka zo kai ta rarrashi. To haka wani tsohon in ya ga dama yanzu sai ya rushe da kuka. Me ya faru? Ya ce ba komai. Gwanda ma yaro wani lokaci ya ce alawa yake so, wani tsohon ya fashe maka da kuka shi ba zai ce alawa yake so ba, da haka baka san ma da me zaka rarrashe shi ba. To wannan yana faruwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce mu kula da iyayenmu kamar yadda suka kula da mu muna yara. Abin nufi ya tuna mana da rauninmu da yadda suka yi haƙuri da mu, to mu ma mu yi haƙuri da rauninsu in raunin ya cin musu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To da haka Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam alamomi biyu daga cikin alamomin girma sun bayyana gare shi. To ko da wannan kadai ya isa ya nuna maka cewa Zakariya bai rasu ba sai da ya tsufa, domin gashi da bakinsa ya faɗa, wanda wasu daga cikin annabawan za ku tarar ba su tsufa ba suka bar duniya suna matasa ko suna abin nan. Idan aka ce matashi ana nufin wanda yake shekara 40, 45, 46 har 50, duk matashi ne. To da haka dai wasu annabawan za ka ga ba su tsufa tukub ba suka rasu, wasu annabawan kuma sai da suka tsufa har ta kai ga ishta alar ra'su shayba wa hana al'azmu minni, irin Annabi Zakariya. Da haka ya ce wa inni khiftu al-mawaliya min wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyan. Kuma ya Allah, ni ban taba zama matsiyaci ba sakamakon roƙonka da nake, ma'ana ban taɓa roƙonka baka biya min ba, baka amsa min ba. To shi ma kansa wannan yana daga cikin abin da mutum yake fakewa da shi in zai roƙi Allah. Ka zata wa Allah alkhairi. Duk lokacin da kai addu'a kana ganin biyan buƙata, to wannan kaɗai ya isa ka makalewa Allah da shi. Allah yadda ka saba amsa min kullum, Allah wannan ma ka amsa min, Allah yadda ka saba min. Amma kada mutum ya zama kaza mai ci ta goge baki. Idan ka zo kana addu'a ba za ka yaba wa Allah da ya taɓa amsa maka wata addu'a ba, sai ka rinka nuna kamar ma kai baka taɓa, Allah bai taɓa maka komai ba. To wannan baya daga cikin ladubban addu'a. Yana daga cikin ladabin addu'a lallai idan Allah ya amsa maka ka ce Allah yadda ka biya min buƙatan nan ta kaza, Allah wannan ma ka biya min. To annabawa suna tawassuli da wannan, kuma Allah yakan ji daɗi da wannan sai ya biya musu. Annabi Zakariya ya faɗi wannan a nan, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Allah ni ban taɓa roƙonka baka amsa min ba, kullum in na roƙe ka kana amsa min, to wannan ma ka amsa min ya Allah. Domin Allah baya gajiya, kuma abun bayarwa yana da shi, shi bai da buƙata, masu buƙata yake nema. Allah shi ke da abun buƙata kuma bai da buƙata, da haka neman mai buƙata yake ya bashi subhanahu wata'ala. To haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa lokacin da yake rarrashin babansa, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yace baba Allah ya huci zuciyarka, na baka lafiya, da sannu zan roƙa maka gafara Allah, shi Allah game da ni mai jin roƙona ne. Shi yasa Bahaushe ma ya ce Allah maji roƙon bawa. So da haka lallai lokacin da zaka roƙi Allah kai masa kyakkyawan zato, bayan kai masa yabo ka kira shi da suna daga cikin sunayensa masu daraja, wanda dukkanin sunayen Allah masu daraja ne tare da waɗansu sun fi wasu, kai masa magiya, to sannan ka nuna sa rai na zai amsa maka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Duk wani wanda ya addu'a a cikin ku Allah yana amsa masa, matsalar kawai gaggawa ce da ku. To matuƙar mutum bai yi gaggawa ba, yana zaune zai ga addu'arsa ta amsa, domin Allah yana amsa addu'a. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi. An gane ko? Ubangiji shine wanda yake karɓar tuba, yake karɓar, yake ba da rahama, yake jin kai. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi addu'a kuma ya sa wa Allah lokaci yana gaggawa har ya zo yana to mu dai mun yi addu'an nan, mun yi addu'an nan, To Allah ba zai karɓa ba, kar ma ka taɓa tsammanin zai amsa maka in dai ka gaya masa haka. Shine annabi ya ce yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam yustajab li. In dai mutum zai ce ni dai na yi addu'an nan, na yi addu'a, to gashi nan dai ana ta roƙon Allah, to Allah ba zai amsa ba. Amma da kayi addu'a kawai ka ɗauka Allah ya karɓa, yanzu lokaci ake jira. To shi Allah cikin hikimarsa da isassa, na farko isassa ce ta hana ka ce masa yanzu yanzu, ba a cewa Allah yanzu yanzu, ya fi ƙarfin haka. Yo ba Allah ba, yayanka ma ba ka ce masa dole sai kai min kaza yanzu, baya yiwa. Ko sa'anka da kake jin nauyinsa ba za ka gaya masa haka ba. To ballantana Allah, Allah ka amsa min wannan Ramadan ɗin, Allah yanzu yanzu nake, a'a, Allah ya wuce wannan. To shi kuma hikimarsa da jin kansa shi yake zaɓa maka lokacin da ya ga ya dace ya amsa maka addu'a. Akwai addu'ar da in an amsa maka ita yanzu bala'i ce a gare ka, ba za ka more ta ba, ba za ta zame maka alkhairi ba. To sai Allah ya ki amsa maka ita yanzu sai nan gaba. Shi ya fi sanin lokacin da ya dace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku yayi addu'a to ana amsa masa, amma ta hanya ɗayan uku ake amsawa. Ko dai Allah Maɗaukakin sarki a madadin ya baka abin da ka roƙa, sai ya kalli wani zunubin ka wanda in ka mutu da zunubin wuta zaka shiga, to sai ya yafe maka wannan zunubin, bai biya maka buƙatar da ka roƙa da yanayin da kake so ba. Yanzu kai kana roƙon in kai ma'aikaci ne, Allah ka sa a yi mun promotion in kai matsayin darakta kafin in yi ritaya. To Allah yana ganin in ka kai daraktan ma sai ne ka zama darakta ka mutu ka shiga wuta, kuma me ribar? To idan Allah ya so ka da alkhairi sai ya hana a yi maka promotion, fayil ɗinka a ɓatar da shi ko a neme shi a rasa, saboda Allah yana so ya musanya maka da abin da ya fi wannan alkhairi. Sai Allah ya aje maka, sai ka je lahira sai ya nuna ma, sai ce to addu'a nan da kai ta yi na ka zama darakta, kaga kamar ba mu amsa ba, mun amsa, amma a madadin ka ganta a duniya ne sai muka kawo ta nan lahira. Da ka zama daraktan duniya ka zo ka mutu ka shiga wuta, gwanda mu bar daraktancin duniyan mu kawo ka ka zama ɗan aljannar firdausi a lahira. To kai kanka sai ka gode wa Allah, ai gwanda ma da haka, gwanda ma haka. To haka nan wani lokaci mutum ba shi da lafiya ya ta addu'ar Allah ka bani lafiya, Allah tabbas ɗan adam zai so lafiya, amma rashin lafiya fa ibada ce, lada ake samu. Manzo Allah ya ce hatta nishin da kuke lokacin da ba ku da lafiya, wash wash, lada ake rubuta muku. Kaga dai ba ca kake astaghfirullah astaghfirullah, amma kuma lada ake rubuta maka. Ihu kawai kake amma lada ne, saboda abin da Allah ya dora ma a jikin naka ibada ce, cuta ce. To wata cutar sai kai ta Allah ka warkar da ni, Allah ka warkar da ni. Allah sai ya ga cewa da ya warkar da kai a duniya kila kwata kwata ma bai fi saura wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya ka mutu ba. To amma kana da wani zunubin da in ka je lahira da shi za ka shiga wuta kila shekara 100, shekara 200, shekara 50. To a rahamar Allah da jin kansa sai ya ga da ya warkar da kai da wannan cutar, gwanda ya bakka da ita kana ta nishin, kana istighfari, ana baka ladan ibada. Domin wani za ku ga in lafiyar salau shi bai yi istighfari ba kuma bai yi ihu ba na rashin lafiya, tunda lafiyar salau. To amma tunda da lokacin da kake da lafiya ba za ka yi abin da Allah zai baka lada ba, to bari ya dora maka cutar da ko baka yi ba shi yana baka lada cikin rahamarsa. To da haka wannan yana daga cikin hikimomi na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani lokaci kuma Allah madaukakin sarki a madadin ya baka abin, to sai ya ɗauka ya ba wani daga cikin ƴaƴanka. Shi yasa ku lura da kyau, wani uban zai zo a duniya yayi ta wahalar neman kuɗi, ba inda bai je ba wajen neman kuɗi. Ya je Legas a ƙasa, ya je Fatakwal, a can ƴan fashi sun fafare shi, ya je Kwatano, amma duk ya gama rayuwar bai yi kuɗin ba. Amma ɗansa sai ya zo rana tsaka shi sai ya zama mai kuɗin. A nan addu'ar uban aka amsa sai aka yi wa ɗan, saboda Allah ya lura da a cikin iliminsa na gaibu kai ɗin bai fi saura shekara kaza kila ka bar duniya ba, ko kuma kai ɗin in kai kuɗin, kuɗin za su zame maka wata matsala. To sai Allah ya amsa maka addu'ar a cikin 'ya'yanka. Sai Allah ya wa ɗanka wani abin da kai kake so a yi maka, kai kuma baka samu ba. To shi ka'idar rayuwa, idan aka yi wa ɗanka abu kamar kai aka yi wa. Yanzu kamar ke ce kina tafiya da yaron ki, sai wani ya ɗau kuɗi ya bata, ai yarinya ki ko yaron ki, ai ke yake so ya kyautatawa. Shi yasa Bahaushe ya karin magana ya ce wai ba kyauta ba aka yi wa ɗan bazawara, uwarsa ake so. Duk wanda aka bawa uwarsa ɗansa kyauta, to ai ita aka yi wa a fakaice. So da haka dai Wannan yana daga cikin hikimomin Allah. Sai mu ga wani abun muna ta nema ba mu samu ba, ‘ya'yanmu sai su samu. Wani abun kana ta nema baka samu ba, ɗanka sai ya samu. Yanzu mutum nawa ne yayi yunkurin ya zama sarki cikin sarakuna, amma shi bai sarauta ba sai ɗansa ya zo ya yi. Attajiri nawa ne, kai malami nawa ne bai samu ɗaukaka ba, amma ɗansa sai ya zo ya samu ɗaukaka. Shi yana da ilimin, daga wajensa ɗan ya samu, shi ya karantar da shi, amma kuma shi bai yi sunan da ɗansa ya yi ba. To wannan duk yana faruwa. To sannan malamai suka ce wata kyautar ko wata addu'ar Allah sai ya aje ta sai an je lahira. Ba wai zunubi ya kankare maka ba, amma sai baka abin da ka roƙa ɗin taro da taro, amma kuma a aljanna. To dai mu sani cewa duk lokacin da muka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana amsawa. Abin da ya rage mu kyautata wa Allah zato, kuma mu yadda da cewa Allah yana amsawa in mun roƙe shi. To sannan sai mu ban masa ikonsa na ya amsa mana ta yadda ya ga ya fi dacewa da kuma lokacin da ya fi ganin ya kamata. Da haka dai Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam a nan ya nuna kaskanci a gaban zatin Ubangiji, yana mai neman kamun kafa na Allah ya biya masa bukatarsa. Da haka ya biyo ladubban addu'a. To in dai ku annabawa za su bi ladubban addu'a, to babu wanda ya fi kamata ya kula da ladubban addu'a kamar mu, domin darajar mu bata kai tasu ba. Shi yasa za ku ga addu'ar su da sun yi Allah yake karɓa, saboda sun fi mu cika ƙa'idojin addu'a da ladubbanta. Shi daman ƙa'ida, idan kana so Allah ya yi maka abu, to ka san ƙa'idojin abin, kuma ka san abubuwan da suke hana abin ya faru, ka cika ƙa'idojin kuma ka guje wa'yancan. Shine intifa'u shurut, a iktimalu shurut wa intifa'ul mawani. Sharuɗai su cika, kuma duk abin da ba zai rusa abin ka nisance shi. Kamar yanzu kai ne kake so kai sallah Allah ya karɓa, to kaga dole sai ka yi tsarki mai kyau, sai ka zo ka yi alwala mai kyau, sannan sai ka zo ka kalli gabas, ka yi kabbara harama, sannan sallar ka san ka'idojinta na cewa ba a magana in ana sallah, ba a cin abinci, ba a dariya, ba a to duk irin waɗannan in ka cika su tsaf, ka yi abin da ake so, ka guje wanda ba a so, to shine sai ka saran kuma amsawa za ta biyo baya. Amma matuƙar baka cika sharuɗa ba, baka guje wa abubuwan da suke hana a yi maka ba, to kakkai tsammanin kuma za a yi maka. In kuma ba a yi maka ba, laifin kowa ba ne, laifin ka ne. To da haka wannan shine ma'anar washta'ala ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. To wannan duk kamun kafa ne. Yanzu ne za a faɗi menene buƙatar. Sai ce wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. Ya Allah, ni ina jin tsoron abin da zai biyo bayana ne, magadana ina jin tsoron su. To a nan Annabi Zakariya lokacin bai haihu ba, bai da ɗa. Daman dalilin addu'ar neman haihuwa ne. To kaga kenan ashe rashin haihuwa ba wai a kanmu aka fara ba, hatta annabawa akwai wanda Allah ya jarabce su da rashin haihuwa. Da haka karki ga hajiya baki haihu ba ki ɗauka Allah baya son ki ne. Karki ga baki aure ba ki ɗauka Allah baya son ki ne. Ƙaunar da Allah yake miki bai kai wanda yake wa Nana Maryamu ba, mahaifiyar Annabi Isa, amma ya hana ta aure a duniya. Haka Maryam ta zo duniya, haka ta koma, ba wanda ya taɓa cewa yana son ta ma a tarihi, ballantana ya aure ta. Da haka sai ta shagaltu da ibadar Allah, ta tsare kanta, kuma tare da haka sai Allah ya mata karamcin da da yawan masu auren ma ba za su samu ba a duniya. Allah ya ba ta ɗa ta hanyar da take tsaftatacciya, ba ta hanyar zubar da mutunci ba, kuma ya yi wa ɗan ɗaukaka, ɗan da babu irinsa a cikin sauran ‘ya'ya sai wani da wani. Shi yasa duk lokacin da Allah zai yabi na Maryamu sai ya yabe ta da kamewa, kamar yadda za mu zo a nan gaba, wa fil kitab Maryam, in dai dama ta ba mu. So da haka mu sani jarabawoyin rayuwa da Allah yake gudanar da su a kanmu ba mu ne farau ba. Idan rashin haihuwa ce, annabawa da yawa ba su samu haihuwa ba. To amma da ba su samu haihuwar ba da farko, ya suka yi suka samu haihuwar? To shine darasin da ake so mu koya. Na farko, mu ɗauka cewa ba kiyayya ba ce. In kiyayya ce, Allah yana kin Annabi Zakariya ne? Allah yana kin Annabi Ibrahim ne? Ibrahim har Khalilur Rahman ake ce masa, badaɗayin Allah. Shi ya fi ƙarfin ka ce masa masoyi, badaɗayi. A duk duniya mutum bi Allah yake da su badaɗayi, daga Ibrahim sai Annabi Muhammad. Shi kaɗai ne a Ƙur'ani Allah ya ce da shi masoyina, wattakaza Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riki Ibrahim a matsayin masoyi. To amma duk da sanda Allah yake wa Ibrahim sai ya hana shi ɗa a farko.
To da haka abin da ake so a nuna maka, zai yi Allah yana son ki, zai yi Allah yana son ka, amma zai jarabce ka da wata matsalar rayuwa. Jarrabawa a rayuwa ba ta nuna kiyayya, bal ma ita take nuna soyayyar su su zauna lafiya. Ya rinka jarraba su da musibu kenan. Shi yasa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wanda suka fi kowa shan bala'in rayuwa da matsalolin rayuwa su ne annabawa, saboda soyayyar da Allah yake musu. Wancan annabi a jarabce shi da fanɗararren ɗa, wancan annabi a jarabce shi da fanɗararriyar mata, wancan annabin a jarabce shi da fanɗararren uba, wancan annabin a jarabce shi da kaza, wancan annabin a kashe shi. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana ita rayuwa gidan jarrabawa ce, kuma jarrabawa ba ta nuna ba a san ka. Kuma yana daga cikin mafi girman jarrabawa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da rashin ɗa. Su kansu annabawa duk da haƙurinsu da juriyarsu, amma da aka yi musu wannan jarrabawa sai da hankalinsu ya tashi, ba su samu nutsuwa ba, suka hada idansu bacci, suka yi ta addu'a sai da Allah ya yaye musu. Abinda wannan yake nunawa, idan kika samu jarrabawar rashin haihuwa, matuƙar kin je asibiti likitoci sun ce lafiyar ki lau za ki iya haihuwa, to ki sani Allah ne bai ga dama ba, mai bayarwa ne bai bayar ba, to sai ki dawo wajensa. Amma ba ka tafi wajen boka ba ya ta cin kuɗinka, ya ta ɓata maka lokaci, ya ta kaza, ya ta kaza, ya ne maka ƙarya zai baka ɗa. Ƙarya ne, mutum baya ba da ɗa, Allah kaɗai shi yake ba da ɗa. Shi yasa yi wa kansa kirari da wannan, ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Allah shine mai mulkin sama da ƙasa, mai halitta abin da ya so. Sai ce ya habu liman yasha'u inathan, Ubangiji shi yake bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata. Ashe ‘ya'ya mata in kaga Allah ya baka, ganin damarsa ne, in bai ga dama ba sai ya hana ka, ya hana namijin, ya hana macen, duk nasa ne. To sannan ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda kuma ya ga dama sai ya bashi maza zalla. A baka maza zalla ba a hada da mata ba, ganin damar Allah ne. A baka mata zuriyan ba a hada da maza ba, ganin damarsa ne, yana sane. To sannan ya ce au yuzawwijuhum dhukran wa inasan, wani kuma sai kaga ana wake da shinkafa, ta haifi namiji gobe ta haifi mace, ta haifi namiji gata ta haifi mace. Wannan ma ganin damar Allah ne, yana sane yake haka. Sannan sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma sai ya hana haihuwar. A je Amerika ba za a samu ba, a je Ingila ba za a samu ba. To a Amerika da Ingila ma akwai wanda ba su haihu ba. Ballantana kai daga Najeriya ka tashi ka tafi nema, in suna bayarwa su ba nasu mancan, ba sa bayarwa. Amma in ka tafi ne da niyyar ka je ka nemi magani, wannan ba laifi ba ne. Amma da niyyar kawai ka je Amerika za a baka ɗa, ƙarya ne. Amerika ba ta ba da ɗa, Ingila ba ta ba da ɗa, Rasha ba ta ba da ɗa, ba inda ke ba da ɗa in ba Allah ba. To shi yasa waɗannan annabawan guda biyu daga ciki, Annabi Ibrahim da Annabi Zakariya, lokacin da suka samu matsala ta rashin haihuwa, babban abin da suka riƙa shine hana idan su bacci da addu'a wurjanjan, ba dare ba rana. Shine Allah yake so ya gaya mana a nan. Annabi Zakariya ya ce wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, Allah ina jin tsoron waɗanda za su gaje ni in na mutu, domin ba ‘'ya'yana ba ne. Shi kuma magajin da ba ɗanka ba, to ba dole ba ne ya yi abin da kake so, kamar tun baka mutu ba ne ba. Galibi ɗanka shi yake jin nauyinka, shi ne yake karɓar umarni daga wajenka na dole, shi ne kai masa tarbiyya, wanda duk abin da zai yi zaka ga akwai wani kaso na tarbiyyarka. To amma wanda baka haife shi ba, ba kai ka raine shi ba, kuma katsan in ka mutu ya ci gadon ka, to sai abin da ya ga dama zai yi. Abin ya zo masa daga sama ne. Mun sani cewa akwai magada wanda ba 'ya'yanmu na cikinmu ba, kuma in ka mutu za su gaje ka. Yanzu idan ka mutu baka da ɗa, in kana da ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya zai gaje ka. In kana da ɗan uwa uwa ɗaya zai gaje ka. In kana da ɗan uwa uba ɗaya zai gaje ka. Kai in ma duk ba wannan, akwai ɗan wan babanka ko ɗan ƙanin babanka zai zo ya gaje ka. To kaga waɗannan baka da iko da su. Da dukiya kila ma lokacin da kake da rai faɗa kuke da shi, ba a jituwa, ba a ga maciji, amma kuma in ka wuce shi zai ci kuɗin, ko kana so ko baka so, saboda hikimar Allah. To da haka Annabi Zakariya ya gina wasu abubuwa a rayuwarsa na tarbiyya, na rainon al'umma, na ibada, na karantarwa. To yana tsoron in ya mutu dangi na nesa suka zo gado duk za su lalata wannan abu. Kila in makaranta ce su su zo su rusa ta su mai da ita gidan haya, su fitar da ɗakuna. Kila in masallaci ne in sun ga dama su rushe su sayar a gina filaza. Kila in kaza ne, in kaza ne. Sai ce to ya Allah, ina tsoron wannan duk wahalar da na sha a rayuwa na gina Kaza, na gina kaza, na yin kaza, na yin kaza, to ina tsoron magadan da za su biyo bayana. Ma'ana a nan Annabi Zakariya yana so ya nuna mana ba wai kawai mai ta san ɗa ba ce ta sa hankalinsa ya tashi da Allah bai ba shi ɗa ba, a'a, tsoron kada aikin alherin da yake ne ya tsaya shine ya tashi hankalinsa. To wannan shine abin da ya fi kamata mu lura da shi. In kawai ɗa kike so, in kawai ɗa kake so, to Allah sai ya baka ɗan da sai ka yi kuka da shi, sai ka gwammace gwandama da baka haife shi ba. Ashe da Allah bai baka shi ba ma alheri yake son ka da shi. To amma ka nuna kara kuma ka ƙudirce wannan a ranka, so kake ayyukan alkhairi su ɗore, so kake a samu mutumin kirki. Shi yasa malamai suka ce da ɗa da dukiya da ilimi baka cewa kawai Allah ba ni, sai ka ce nagari. Amma akwai wanda zaka ga suna yin wani abu na rashin hankali, na rashin ladabi. Idan Allah ya jarabce su da rashin haihuwa, sai ka ji ana Allah ka bani ko wanda za a zage ni ne da shi. Wal iyazu billah. An ce akwai wani da ya rasa haihuwa sai ta yin irin wannan addu'ar, Allah ka bani ɗa ko wanda za a zage ni da shi. Wata rana ko yaron ya tasa ya fito waje, sai yaron ya wani abu sai aka kunduma masa ashar, sai ya fito wai kuma a gaban mutane ya ɗaga hannu yana alhamdulillah, alhamdulillah, yau Allah ya bashi ɗa, duk da zaginsa aka yi amma shi. To kaga wannan wauta ne. Yanzu ɗan da zai zo ya kashe ubansa, yanzu wannan ɗan ya kamata a ce an yi fatan samun irinsa? Ɗan da zai zo yau ya je ya ɗauko maka magana a can, gobe ya ɗauko maka magana a can, wannan ba shine irin ɗan da ake so ba. Kuma in ka yi haƙuri, shi Allahn da zai baka ɗan, to ai ba gazawa ba ce a wajensa, ba gagararsa ya ba kuma ya baka nagari. Dan me kai baka ce ɗa nagar ba? Shi yasa za mu je addu'o'in Annabi Zakariya a wani waje Allah ya faɗa, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, sai ce ya Allah ka bani ɗa nagari. Kalmar tayyiba nagari. To haka nan a nan gaba zai faɗa ya risuni wa ya risu min ali Yaqub, Allah ina son ka bani ɗan da zai gaje ni a ayyukan kirki kuma ya gaji kakansa Annabi Yaqub. Malamai suka ce saboda shi Annabi Zakariya yana cikin jikokin Annabi Yaqub. To da ka ya ce Allah ka bani ɗan da zai gaje ni kuma ya gaji kakansa Annabi Yaqub, ana nufin wajen yi wa Allah biyayya, wajen yaɗa alkhairi, wajen yin ayyuka na gari. To da ka ya ce wa inni khiftu mawaliya min wara'i. Sannan ya ce wa kanat imra'ati akhira, ya Allah yana daga cikin matsalar da take damuna ta rashin haihuwa, matata asali juya ce, bakarariya ce, ma'ana wacce ba ta haihuwa. Kamar yadda na karanto mana aya, Allah ya ce dama a cikin bayi akwai wanda ya yi su ba za su haihu ba. Za ka samu za a je a gwada duk abin da za a gwada a jikin mace a ce lafiyar ta lau, mahaifarta lafiya lau, tub ɗinta lafiya lau, komai nata lafiya lau, tana al'ada, al'adarta tana zuwa daidai, ba wani rikicin al'ada. To duk waɗannan matsalolin suna daga cikin abubuwan da suke iya hana haihuwa. To amma Allah yana iya halittar mutum bai da duk waɗannan matsalolin, kawai haihuwar ce ba a bashi ba. To shi Zakariya matarsa haka ce. Saboda idan ka ga mutum yana zuwa asibiti to yana da matsala ne da ɗan adam zai iya taimakonsa a kai, matsala ta lafiya. Amma idan aka ce abu haka Allah ya yi shi a halitta, to likita ba yadda ya iya da wannan. Yanzu idan kika je asibiti aka ce komai naki lafiya lau, kawai haihuwa ce, to sai ki ji jikinki ya sane, ya sage, ma'ana likitoci ba za su iya ba, abin ba na likita ba ne. To idan ka gane a nan, in abu ya gagari ɗan uwanka mutum bai gagari Ubangiji ba. Shi Allah kina nan duniya zai iya canja halittar ya gyara miki ita, kamar yadda yawa matar Zakariya ɗin, ita ma daga baya sai Allah ya ce sai muka canja halittarta, bata ma san an mata ba. In ɗan adam ne zai maka wani abu a jikinka likita, sai an je an kwantar da kai a asibiti, an maka allurai, an sa ka sa hannu in an samu matsala ba wani abu, duk saboda ana tsoro, kai kana tsoro, su suna tsoro. Amma shi Allah lokacin da zai canja halittar ki ya gyara, da kun fa ya kuni ne baki ma sani ba. Kawai zai ce yanzu wance da bata haihu ba a mai da ita cikin list ɗin masu haihuwa, matsalar da ta sa bata haihu ba kaza kaza ne, kai mala'ikan da ke kula da mahaifa gyara connection ɗin, gyara wayarin ɗin mahaifan nata, a canja kaza, shikenan fa an gama, da kun fa ya kuno. To shine Allah ya ce wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Zakariya da ya ta roƙon mu yana Allah kar ka banni in mutu bani da magaji, tare da kai ne fiyayyen masu gado. Sai Allah ya ce sai muka amsa masa, sai muka bashi ɗa mai suna Yahaya, muka gyara masa matarsa.
Malamai suka ce bayan ta tsufa fa, tsufan da a ilimin likitanci mai irin wannan shekarun ba za ta haihu ba. Yanzu a ce mace shekara 100 tana naƙuda. Ai akwai lokacin da in kin kai ma da kin je asibiti likitoci za su yi, hajiya kin wuce haihuwa, amma da cikin a fitar da shi, dan ba haka ba garin haihuwarsa za ki mutu, za a samu matsala. To amma shi Allah ba wani lokacin da in ya ga dama ba zai iya baki haihuwa ba kuma ya sake haihuwa. Da haka matar Annabi Zakariya na farko tana da matsalar ita juya ce, ba ta haihuwa, haka Allah ya yi ta a halitta. To sannan kuma na biyu gashi ta girma, shekarunta sun ja. Kowanne daga cikin waɗannan matsalolin guda biyu yana iya hana haihuwa. In haka Allah ya yi ki, ko yarinya ce ke, sai ki ga ba za ki haihu ba. Ko namiji ne kai, in haka Allah ya yi ka, ko mun karanta shekarunka da ƙarfin lafiyar mazantakarka, sai ka ga ba za ka haihu ba, saboda duk ba wannan ne ke ba da haihuwa ba, ganin dama Allah ne. To sannan kuma idan ya zama cewa an tsufa, domin komai Allah ya sa masa lokaci. Idan mutum ya tsufa wani lokaci sai Allah ya hana masa haihuwa don rahama gare shi, domin garin nauyin ciki da ɗawainiyar ciki kuma sai a samu matsala. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa kanat imra'ati akhira, Allah matata juya ce, bakarariya ce, ba ta haihuwa. Haka likitocin zamanin suka faɗa cewa ba ta haihuwa ita, haka Allah ya yi ta, ba wata matsala ce ta lafiya da ita ba. To amma duk da haka ya ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiyya fa habli min ladunka waliya. Duk da haka ya Allah na san kai zaka iya, ni dai ka bani ɗa. To kalmar wali malamai suka ce tana zuwa da ma'anar ɗa, domin ɗa yana daga cikin aikin da yake wa ubansa ya masa walicci. Yanzu idan kina da ɗa sai zaki aure a matsayinki na bazawara, to ɗan nan naki ya fi kowa dacewa da ya zama waliyinki sama ma da babanki. Saboda kalmar wali kuma amfanin waliyi a wajen aure shine wanda zai hana a cuce ki, ya ƙwato miki yanci. To malamai suka ce ɗa ya fi wa uwarsa wannan sama da ubanta. Yanzu mahaifinki idan za a aurar da ke, shi tun da babanki ne ya isa da ke, wani zai iya cewa ya ba da ke sadaka ma ba sai an kawo sadaki ba, amma ɗa ba zai dai wa uwarsa haka ba. Babanki wani lokaci mijinki sai ya miki ba daidai ba, shi babanki ya daka miki tsawa ce ki koma gidan mijinki zauna, amma ɗanki ya ga an cuce ki, to ba wai wani ya cuce ki ba, ko babansa ne ya cuce ki sai ransa ya ɓaci. Da haka ɗa ya fi kishin uwarsa, ya fi kishin ubansa sama da iyayen uban, sama da iyayen uwa. To shi yasa a nan aka kira shi da suna waliyi, fa habli min ladunka waliya. Sai ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ka karanta? Yarisuni, wanda zai gaje ni. Yana daga cikin aikin da ɗa yake wa uba ya gaje shi. Kuma gado ba dole sai na abin duniya ba. Shi ɗa dole ne sai ya gaji wani abu a wajen iyayensa, ko dai ya gaji jini kawai, jininsu ya haɗu tunda ɗayan daga ɗayan ya fita, ko ya gaji kamanni na zahiri da ka gan shi ka ga babansa ko ka ga babarsa, ko kuma ya gaji dukiya, ko ya gaji duka. Wani ɗan za ka ga in ka gan shi da babansa ba su haɗa kama ba ko kaɗan, amma dai jini ya haɗa. Wani ɗan in ka gan shi da iyayensa kamar an tsaga kara, taro da taro. To sannan wani ɗan kuma za ka ga cikin abin da zai gada na ubansa halaye. Wani ɗan bai yi kama da kai ba a fuska, amma halayen ku iri ɗaya. Kana da haƙuri, yana da haƙuri. Kana da fushi, yana da fushi. Kana da kyauta, yana da kyauta. To duk wannan suna gudana tsakanin ɗa da iyaye. To a nan da Annabi Zakariya ya ce ɗan da zai gaje shi, ba gadon kuɗi yake nufi ba, saboda su annabawa ba a yi musu gadon kuɗi. Da haka shi a nan gadon ayyukan alkhairinsa yake nufi. Kamar yadda Allah ya ce ne wa warisa Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaimanu ya gaji babansa Dawud. A nan ma ba gadon kuɗi ake nufi ba, ya gaji annabtarsa. Domin Annabi Dawud ‘ya'yansa 18 ne. Inda gadon kuɗi Allah yake nufi, ba za a ce Sulaimanu ne kaɗai ya gaje shi ba, domin gado duk ‘ya'ya suna ci, ba wai wani koma bayan wani ba. To amma me yasa Allah ya ware Sulaimanu ya ce shi ya gaji Dawud? Saboda gadon annabta. A ‘ya'yan Annabi Dawud, Sulaimanu ne kaɗai ya zama annabi. To shi yasa lokacin da annabi ya rasu, na Fatima ta zo ta ce a ba ta gadon mahaifinta. Manzo Allah ya rasu ya bar wata gonarsa a Khaibar, ana ce da ita Fadak. Sai Fatima ta zo ta ce da Abubakar, ka bani gadon babana. Sai Sayyidina Abubakar ya ce da Nana Fatima, ni na ji da kunne na mahaifinki ya ce inna ma'asharal anbiya ila nuras, mu annabawa ba a yi mana gadon kuɗi, ma taraknahu fa huwa sadaka, duk abin da muka bari in na kuɗi ne rabawa al'umma ake sadaka.
Amma sai dai a gaji halayyarsu, sai dai a gaji annabtarsu, kamar yadda wasu daga cikin annabawa 'ya'yansu sun gaji annabtarsu. To da haka wannan shine gadon da Annabi Zakariya yake nufi a nan, wanda ɗansa Annabi Yahaya zai masa, ya ni ya gaje ni, wa ya risu min ali Yaqub, kuma ya gaji gidan Yaqubu, ma'ana kakansa. Waj'alhu rabbi radiyan, kuma Allah ka sanya shi ya zama ɗa yardajje a wajenka, ma'ana dai ya zama ɗa na gari. To wannan ya nuna mana shi ɗa ba sai an haife shi ake fara masa addu'a ba. Duk mutumin da ya ɗauka wai sai ya haifi ɗansa sannan zai fara masa addu'a, to ya makara. Wasu ma har su haifi 'ya'yan ba su yi musu addu'a sai sun fara shiga matsala, ya fara shaye-shaye, ya fara yawon banza, ya fara sace-sace, sannan ne za ta fara malam ai mana addu'a Allah ya shiri 'ya'yanmu. Ba haka ba, shi ɗa tun bai zo duniya ba ake fara masa addu'a. Addu'a da baki da kuma da aiki. Da baki kamar yadda Annabi Zakariya ya yi a nan, ya nemi masa addu'a tun ba a samu cikin ɗan ba, yana Allah ka bani kuma ya zama nagari. To tun baka auri mace ba ma kake fara wa ɗanka tanadi, tun baki auri mijinki ba ma kike fara wa ɗanki tanadi, domin neman mace ta gari ai duk dan a samu ɗa na gari ne, neman miji na gari ai duk dan a samu ɗa na gari ne. Da haka shi ɗa ana fara masa shiri ne tun bai zo duniya ba. Sannan idan ka zo aka yi auren, abubuwan da za a yi a bikin na kula da addini shi ma duk fa dan a samu zuri'a ta gari ce. Idan an zo wajen kwanciyar auren, addu'o'in da za a yi duk fa dan a samu ɗa na gari ne. To da haka kada mu rinka makara cewa sai mun riga mun yi ƴaƴanmu sun fara samun matsalar rayuwa sannan za mu fara musu addu'a. To in kai haka ka makara. Ba a ce addu'ar ba za ta ci ba, amma za ta yi wahala, kafin ka ganta za a daɗe. Bahaushe ya ce ba a fafe gora ranar tafiya, in kuma an fafe to za a sha ruwan ba daɗi, za a sha shi da ɗaci. Da ka tuntuna kake shirya wa ɗanka yadda zai zama nagari, ka zaɓa masa uwa ta gari, ka kiyaye addini daidai gwargwado wajen biki, ka kiyaye addini wajen mu'amala auren, to sannan sai Allah ya baka ɗa nagari. Shine Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Gona ta ƙwarai wacce aka yi mata shuka, aka yi mata gyara, aka yi mata ban ruwa, aka zuba mata taki, ai ita take ba da amfani mai kyau. Amma gurɓatacciyar gona kana tsammanin za ta ba da amfani mai kyau? A'a. To da haka wannan yana koya mana yi wa 'ya'yanmu shiri da tanadi da addu'o'i na su zama mutanen kirki, ba wai sai rana tsaka ba bayan mun haife su sannan ne za mu fara musu addu'a. A'a, hatta kai ka zama nagarin ai alama ce da kake so 'ya'yanka su zama nagari, domin an ce ɗa zai gaje ka, to kaga yadda kake haka za ka zama. Kaifa ma takunu, menene kaifa ma yakunu al-murabbi yakunu al-murabba. Barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, yadda ka kasance haka ‘ya'yanka za su kasance, in dai ba wata jarabawa kuma aka samu ta Allah ba subhanahu wa ta'ala. Da haka waje alhu rabbi radiya. Na'am.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Qala, take sai mala'ika ya ce da Annabi Zakariya, domin nan ƙala maganar mala'ika ce, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya har zuwa ƙarshe, ba magana Allah ba ce. Wannan baya nuna Allah ya magana da Annabi Zakariya kai tsaye. Allah bai yi magana da shi a kai tsaye a nan ba, kuma ba wani dalili da yake nuna cewa Annabi Zakariya yana cikin annabawan da Allah ya magana da su kai tsaye. Kun san annabawa daraja daraja ce, akwai wanda Allah ya magana da su kai tsaye, akwai wanda Allah bai magana da su kai tsaye ba, sai dai mala'iku ya tura suka yi musu magana. To shi Annabi Zakariya a nan da aka ce qala ya Zakariya inna nubashiruka, aya cikin Suratu Ali Imran ta nuna mala'ika ne ya masa magana ba Allah ba. Shine Allah ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Annabi Zakariya yana cikin addu'arsa sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya masa albishir. Shine fanadatul mala'ikatu, sai mala'ika ya kira shi, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a wajen sallarsa na gida. Mihrab wasu malamai sun ce wani ɗaki ko wani waje da zaka keɓance a gidanka kana yin sallah a wajen, to ana kiransa da suna mihrab. Sannan masallaci ma ɗungurungum ana kiransa da suna mihrab. Shine a kissar Annabi Dawud, wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru al mihrab iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum. Annabi Dawud ya taɓa shiga gidansa ya kulla kansa a ɗakin da yake bautawa Allah a gidan, baya son kowa ya shigo.
Yana so ya keɓanta ya yi itikafi ya bauta wa Allah. To amma da yake shugaba ne, sarki ne, waɗansu mutane suka kama rigima a gari, rigimar ta yi zafi, akai akai shugaba ya fito, ya ki fitowa, kawai sai suka kamo katanga suka hauro masa gida. Shine wahal ataka naba'ul khasmi, shin labarin masu husuma bai zo maka ba? Ma'ana wanda suka yi faɗa a zamanin Annabi Dawud. Iz tasawwarul mihraba, lokacin da suka kama katanga ta ɗakin da Annabi Dawud yake ciki yake bauta, suka tsallaka masa. Iz dakhalu ala Dawuda, da suka shiga wajen Annabi Dawud bai yi tsammanin ganin su ba, fa fazi'a minhum, sai ya tsorata. Qalu la takhaf, sai suka ce kar ka tsorata, khasmani baga ba'duna ala ba'd, faɗa muka yi da juna kuma muke neman ai mana hukunci, fa hukum bainana bil haqqi wala tushrib wa hadina ila sawa'is sirat. To da ka dai kalmar mihrab ana nufin wajen ibada. Fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, mala'iku suka kira shi ko mala'ika Jibril ya kira shi yana tsaye yana sallah a ɗakin bautarsa. Kala ya ce inna Allaha yubashshiruka, Allah ya ne maka albishir. To kaga a nan an ce inna nubashshiruka, can kuma an ce inna Allaha yubashshiruka, kaga ya nuna ba Allah ne yake magana ba, mala'ika ne yake magana. To a ka'idar magana, maganar da kai ka faɗa ko ka sa aka faɗa, za ka iya cewa kai ka faɗa. Yanzu idan na ce je ka ce masa kaza, to shi wanda aka gaya wa zai iya cewa ni na ce masa, domin ni na aiko ɗan aiken ya faɗa. To da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ya faɗa, abin nufi shi ya tura Jibrilu ya faɗa. Inna Allah yubashshiruka, Allah ya nemi maka albishir bi Yahya, da annabi Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskata kalmar Allah. Kalmar Allah a nan ita ce annabi Isa, domin annabi Isa da annabi Yahya daman ƴan uwan juna ne, ɗan wa da ƴar ƙanwa ce. Mahaifiyar annabi Isa Nana Maryamu ƙanwar mahaifiyar annabi Yahya ce, dukkan su ƴaƴan Imrana ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da naje sama ma sai na gansu a tare, daman a nan duniya ma ƴan uwan juna ne, ƴaƴan wa da ƙanwa ne. To da ka annabi Yahaya tun bai zo duniya ba Allah ya ce in ya zo zai yadda da annabi Isa, shine musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan. Kuma annabi Yahaya Allah ya ce shugaba ne, ma'ana yaro ne mai ƙananan shekaru amma yana da halin manyanta. Wani abin in yayi sai kaga kamar dattijo ne, domin akwai irin wannan a cikin mutane, mutumin da zaka ga shekarunsa ƙanana ne amma halinsa da tunaninsa irin na manya ne. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi sayyidan kuma zai yi shugabanci. Me yasa Allah ya albishir da cewa zai yi shugabanci kamar yadda za mu karanta a nan gaba? Suka ce saboda a al'ada, a likitance da kuma a al'adance, idan mace ta daɗe ba ta haihu ba, to idan ta haihu ɗan bai fiye tsawon rai ba. Yana daga cikin sabubban da za ka ga mutum bai fiye tsawon rai ba, ya zama uwarsa kan ta haife shi sai da ta girma ta wuce lokacin haihuwa. To galibin irin waɗannan 'ya'yan ba sa tsawon rai. To a nan kamar Allah yana so ya ba wa annabi Zakariya tabbaci ne na cewa ɗanka ɗin nan da za a haifan maka, duk da ba ku haife shi ba sai bayan kun girma, to amma zai saba da sauran 'ya'yan da aka haife su ta irin wannan hanya, ba zai yi saurin mutuwa ba, zai yi tsawon rai. Domin ba a shugabanci da yarinta, sai an girma ake shugabanci. Don haka Allah yana nuna kamar zai girma har zai zama wani abu a rayuwa, shine ma'anar wasayyidan. To sannan wa hasuran, yaron ba zai yi aure ba a rayuwarsa ta duniya, haka Allah ya ga dama, haka ya kaddara masa. A cikin maza akwai wanda aka yi musu wannan kaddara, a cikin mata ma akwai. Yadda wata macen za ta mutu ba ta yi aure ba, haka Allah ya yi ta tuntuni, ba wai yawan maza ne ya hana ba, ƙarancin maza ne ya hana ba, kaddara ce. Kamar yadda wani namijin haka zaka ga ba matar da zai auren ya rasa ba, ba kuɗin auren ya rasa ba, amma haka Allah ya yi shi ba zai yi aure ba. Da haka annabi ya tun ba a haife shi ba Allah ya ce wa hasuran, yaron ba zai yi aure ba a duniya. Sannan wa nabiyyan min salihin, kuma zai zama annabi daga cikin annabawa. To wannan shine albishir din, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. To sannan a nan kafin a haifi annabi Yahya, tun mahaifiyarsa bata samu cikinsa ba, Allah ya raɗa masa suna. Malamai suka ce wannan ya nuna tun baki aure ba ma kina da damar ki zaɓi sunayen da kike so ki ajiye. In na aure, in na haifi ɗa namiji na farko, wane zan sa masa, in mace ce wance zan sa mata. Kuma in kin ga dama har za a fara miki alkunya da wannan, a rinka maman Tani misali, in kin zaɓi ɗanki ta zama Tani sunanta, ko maman Shalele in kin zaɓi ɗanki ya zama sunansa Shalele, wannan ba laifi ba ne. Annabi Yahaya tun ba a haife shi ba Allah ya zaɓan masa suna, Kuma ya ce ga sunan da za a raɗa masa. Wannan duk Allah ya yi ne fa don ya ba su assurance, ya ba su tabbaci na cewa za a samu ɗan. Gashi har suna an tanadan masa, ma'ana addu'a an amsa, yanzu kawai ku jira lokaci. Shine nismuhu Yahaya, sunan ɗan Yahaya. Me kalmar Yahaya take nufi? Kalmar Yahaya tana nufin mai rayuwa, mai rayuwa, ma'ana zai rayu. Duk dan a tabbatar da cewa zai zama shugaba, zai zama annabi, zai girma, ba zai mutu yana yaro ba. Yahaya shine wa summiya Yahaya li Yahaya, an kira shi da suna Yahaya mai rayuwa, li Yahaya dan ya rayu. To sannan sai Allah madaukakin sarki ce lam naj'al lahu min qablu samiyan, kafin annabi Yahaya a duniya ba mai suna Yahaya, shine Yahayan farko, shi ya fara buɗe sunan Yahaya a ledarsa. To malamai sukan ƙirga wannan cikin darajojinsa, domin da yawan annabawa an samu masu sunansu kafin su. Annabi Adamu ne kawai shi ma shine farkon mai sunansa, tunda a lokacin babu wani ɗan adam a duniya sai shi. To amma duk wani wanda ba wannan ba, sai kuma annabi Yahaya, kafinsa akwai mai sunansa. Hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bincike ya tabbatar da cewa daman sunan Muhammadu Larabawa suna sawa tun kan ya zo, akwai wasu Muhammadan. Amma annabi Yahaya ne Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya, kafin shi babu mai sunansa, shine farkon mai suna. Kuma daman shi wannan analysis din a gaya maka cewa babu mai suna kaza duk duniya sai wane, shi ya fara, ba wanda zai iya maka wannan sai Allah. Domin wa ya san duniyar gaba ɗaya? Sai shi kaɗai. Idan kin zo yanzu kin ce a Abuja ba mai suna Talatuwa, a'a, kin san Naija, kin san Sokoto, kin san Kano, ba ki da wannan data ɗin. Amma Allah ne yake da data na ko'ina da ko'ina, ya san adadin mutanen kowane gari, sunayensu, mazansu, matansu, kowa Allah ya san. Daka idan Allah ya ce babu kaza, babu ne. Amma duk wani wanda zai ce babu, a'a, a iya saninsa kenan. To daka annabi ya dai Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu taɓa sa wani mai suna kafin sa ba. Domin kalmar sami shine abin da Bahaushe yake fasara da takwara, takwara mai suna irin naka. To saboda lokaci za mu tsaya a nan insha Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya, domin matashiya ce daidai da daidai. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.